Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar ta'ada, babi na 23. Ga mamaki na sai kawai ya ja kakkauran tsaki tare da cewa, ai ke ɗin shashasha ce, kuma ke kin ji na saka magana ta da ke? Da shi nake wanda na gamsu da hankalinsa da iliminsa. Kawai adalcinsa ne bai gamshe ni ba. Amma ke da baki da hankali ina ruwana da ke? Jiyan nan na gan shi da matarsa a asibiti yana riƙe da ita, yana faman tattalinta, wai matar da ya aure ta ba don yana so ba yake yi wa irin wannan son da adalcin. Amma ke kullum yana cikin dama miki lissafi, da yake ya mayar da ke shargalle mara tunani. Ai kuwa yana rufe baki kuka ya ƙwace mini sosai. Jabir ya kasa magana domin ya tabbatar Bulkacuwa ya gansa a asibiti, ba ƙarya ya yi masa ba. Bulkacuwa ya sake yin ƙuta tare da nuna Jabir da yatsa ya ce, neman aure cikin aure haramun ne, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk da kuɗin aure a kanta, ko ba za ka yi mini ƙawaici irin na zumunci ba, to ka yi wa ƙa'idojin shari'a biyayya, ka fitar mini a harkar Asiya. Ubangiji ya baka Mai Jidda wadda ita ce mafi alheri a gare ka. Amma ka bar mini Asiya Toro, domin ina da yaƙinin akwai babban al'amari a tsakanina da ita. Daga ranar da aka tabbatar mini an bani ita, na fara addu'ar na yi nisan kwana mai yawa don na tabbatar da ni kaɗai na mallake ta. Still Jabir ya kasa magana, domin gaba ɗaya al'amarin ba ƙaramin bugunsa yake yi ba. Kishin Bulkacuwa ya shaƙe shi ƙwarai da gaske. Domin idan gaskiya zai faɗa, ya ga son Yabi a idonsa, irin wanda bai yi zaton Tijjani zai yi mata ba, musamman yadda bai ɗauki soyayya da muhimmanci ba. Mace tana ɓata masa rai zai juya mata baya, duk yadda yake da ita kuwa. Ina kuka ina kallon Yaya J. Na sani dan na yi baƙin ciki ya sanya Bulkacuwa sako maganar Mai Jidda. Banda haka akan matarsa ta aure. Nan da nan zuciyata ta hasala, cikin rawar murya na ce, menene dan ya kula da lafiyar iyalinsa, tabbacin ni ma zai kula da ni kenan. Tunda har ya yi wa wacce baya so adalci, to kuma ina a ce ni da yake so. Kai sau nawa ana ganin ka da tambatattun matan banza. Take jikin Yaya J ya yi ƙwari, domin ya san yadda nake da kishi na gaske. Maganar Bulkacuwa ta iya tunzura ni na yi masa fushi, don haka ya ɗan murmusa sannan ya ce, ko yanzu na mutu a sanadin rashin ki, bani da kaico tunda kin mini kyakkyawar shaida Yabince. Da rawan murya na ce, idan ka mutu kuma ka bar ni da wa? Wannan baƙin fata ne, akan me zaka mini fata irin wannan asarar haka? Tijjani ya harzuƙa ya ce, ba za ka mutu ba, ka ga yadda Asiya Toro za ta manta da al'amarinka da Jabiru. Ya sake sakin tsaki sannan ya ce, idan kuwa har ka mutu ba wanda ya asara irin abin da yake cikin Mai Jidda, sai kuwa ita Mai Jidda da za ta shiga takabar mijin da yake son ta yake gudun ɓacin ranta. Na sake fasa kuka ina faɗin, Allah ga Tijjani nan ya takura ni, ya fitine ni haka siddan, ka sani ba na son sa, ka gaggauta cire mini shi a duniyata. Sai a lokacin Yaya J ya ce, yi haƙuri kin ji Yabi, ko zan mutu ba yanzu ba da saura insha Allah. Na wuce na fara tafiya a hankali. Bulkacuwa ya ja tsaki ya ce, ƙaryar banza, dan Allah ka mutu yanzu Jabir, dan an ga tsiya domin kuwa ana dawowa daga rufe ka zan lallaɓa na koma tamkar wanda zan yi maka addu'a, nan kuwa fitsari zan tsula maka a kabarinka. Da yadda sai shekara a kwance kafin addu'ar jama'a ta riske ka, musamman ta Asiya Toro, kai da addu'a ta riske ka sai damina ta zo. Idan na so ƙeta ma, daminar na ɗaukewa na sake tsula maka wani. Kuma idan jinin ka tsiya ne, Mai Jidda na haihuwa zan aure ta, na haɗa su da Asiya Toro su yi ta faman buga competition a kaina. Na juya da nufin na yi masa raddi, ya nuna mini yatsa ya ce, idan kika kuma tozarta ni sai na fasa miki bakinki, domin ban yi da ke ba mara kishin kanki. Jabir ya yi hanzarin cewa, kar ki ce komai Yabi, cikin yanayi na kaɗuwa sosai. Ya kalli Bulkacuwa ya ce, har za ka iya mini fitsari a kabarina Bulkacuwa, sannan ka ce za ka auri matata a kan idona? Wani irin murmushi Bulkacuwa ya yi mai ɗauke da nishaɗi da ma'anoni. Ya ce, in dai son Asiya ya zama ajalinka, zan tabbatar na hana addu'ar ta riskar ka, sannan zan auri Mai Jidda in rufa maka asiri na yi, tunda tare da abin da ta haifa zan haɗa na riƙe su. Idan kuwa kana kishinta kamar yadda yanayinka ya nuna har ka kasa haɗiye hakan a gaban wacce kake iƙirarin kana so, to kawai ka ƙyale mini Asiyata. Shikenan, idan ka yi haka ba zan maka fitsari ba.
Idan ka riga ni mutuwa ba, ba kuma zan aurar maka bebinka ba, tunda wani irin so kake yi mata wanda baka iya ɓoye kishinta a gaban kowa. Baƙin ciki mai tsanani ya lulluɓe ni, na kasa buɗe baki na ce komai, domin na tabbatar yana iya fasa mini baki kamar yadda ya faɗa ɗin, tunda baya faɗar magana da zummar waƙe. Na juya na tafi, ina tafe ina hawaye, ina kuma haɗa hanya, domin idan akwai abin da yake ci mini zuciya bai wuce a mini zancen Mai Jidda ba. Na kuma fahimci Bulkacuwa yana son bani labarin irin tarairayar da jiya yake yi mata. Na tuna tun kafin zancen aurena da shi ya ɓullo ya sha faɗa mini yana ganin ya je goye da Mai Jidda a mashin ɗinsa. Har na isa gida kukan sharɓe nake yi. Na shiga ɗakinmu na zauna bakin gado ina kuka sosai domin abin ya haɗe mini. Ga ɓacin ran auren dole da mutumin da na tsana, ga kishin Mai Jidda da yake azalzalata, tamkar zuciyata ta faɗo ƙasa. Gwaggo ta kalle ni ta yi ƙwafa tare da faɗin, ki yi ta kuka har hawayen idonki su ƙafe, aure kuma kin san babu fashi. Ta fice ta bar ni. Dada Bulkacuwa zaune a kusa da ita kan baranda sai faman ɓacin rai yake yi. A hankali ta ce, to menene zaka tasa ni a gaba kana faman ƙunci, ka ki faɗa mini damuwarka? A hankali ya ce, Jabir ne mana, ba dama ya bi ta fita sai ya san yadda ya tare ta. Gaskiya abin ya fara tayar min da hankali, ki faɗa masa ya bari. A sanye ta ce, zan faɗa masa, kai ma ka ƙara haƙuri, duka kwana nawa ya rage ne, ai da zarar ma an shafa fatiha dolen ka kuma su kiyaye juna. Bai kai ga amsa mata ba ya ga masu aikin gini da fenti sun shigo da kayan aiki sun shiga ƙofar ciki. Ya kalli Dada ya ce, me suke yi a ciki ne? Da walwala ta ce, tun ɗazu suke fama, sallah suka je yi. Kawunanka suka sa a gyara maka wajen, sun ce bai kyautu su barka da neman muhalli ba. Ransa ya ɓaci ya ce, shi baban tsakiya ne ya ce haka? Me yasa bai mini gini irin na Jabir ba? Idan kuwa baban kasuwa ne, me yasa ya hana Salisu zama a lokacin da ya roƙi a bashi ya zauna kafin ya samu sararin yin nasa? To bana so a sani, to bana so. Na sani kuma Yawo ba za ta so wajen ba. Ya yi tsufa da yawa. Daga haka ya tashi ya bar ta tana faman buga salati tare da faɗin, ni Bita ina kallon wuyar zama irin ta 'ya'yan yau. Komai aka yi musu babu mutunci, bare su yi godiya. Wannan zamani da wuyar sha'ani yake. Ta yi kwafa sannan ta sake cewa, Allah na tuba. Kai ne mamallakin zamani, Allah ka shirya. Har washe gari bani da sukuni, a kuma wannan rana aka kawo mini lefe daga Bulkacuwa. Sosai aka zuba kaya a lefen tamkar na masu wadata. Na sani kuma 'yan uwan ubansa da baba ta Bulkacuwa suka haɗa kayan, sisinsa bai yi ciwon kai ba. Maza ne suka kawo kayan, da haka ba a yi gayya ba. A ƙofar Dada aka taru aka gani masu faɗan alheri na yi, masu shagwaɓe na yi. Sai da ya kwana ya yini a wajen Dada sannan ta saka aka kawo ƙofar mu. Hatta babanmu sai da Inna ta buɗe masa kayan ya gani. Ya yi addu'ar alheri tare da faɗin, ko haka suka yi wahala mai yawa? Ni kuwa ko kallon kayan ban yi ba, bare na ga menene a ciki. Da yamma ina zaune ina ƙulla wa Gwaggo siga. Sai ga Anas ya shigo ya kalle ni ya ce, Dada ta ce ki je yanzu. Na ɓata rai na kasa amsawa domin na tsani na je ƙofar ta saboda dalilin masu dama. Da farko haushinta nake ji, sannan bana son ganin mawuyacin halin da nake ganin Nasiba a ciki, domin sai ta maƙala wa zuciyarta son Bulkacuwa. Kishi na sai ya galgala ta yake yi, duk da bata buɗe baki ta mini maganar ba, sai ma murnar da ta yi mini na samun miji irinsa, wacce na ji tamkar ta cika mini wuƙa ne. Wannan shine daidan wani karkataccen wani. Sannan kuma ina sake ƙin shiga wajen Dada ne saboda kada na ga Tijjani, shi yasa ma bana zuwa gaishe ta sai hantsi yayi sosai. Gwaggo ta ce, je ka ce tana zuwa. Ta ce to, ya tafi. Akan dole na ɗauki mayafi na nufi sashin Dada. Ina sashen menene dalilin kiran. A zauren Dada na tarar da shi a tsaye, zuciyata ta tsinke sosai, na yi kamar ban gan shi ba. Na wuce da nufin shiga cikin gidan. Ya buɗe baki ya ce, ni ce mai kiran ki ai. Na tsaya cak ba tare da na iya cewa kanzil ba. Ya saki kauran numfashi kafin ya ce, gani na yi abu ya matso kusa sosai amma babu fahimta a tsakaninmu. Bari na san abubuwan da kike buƙata. Na ja tsaki na ce, auren so ake yi wa irin wannan tagomashin? Fuskar ta yamutse kaɗan. Ya ce, to na biyayya fa? Nan da nan idona ya ciko da hawayen takaici. Na yi ƙasa da kaina na kasa cewa komai. Muryar Baba Omo ya ce, abokina da muka yi karatu a Gaɗau gobe zai zo.
Ya dame ni akan na bashi lambar amarya ko na ƙawarta don ya ji irin yadda ake sallama amarya da ƙawayenta a nan da kuma abubuwan da kike buƙata. Na ja tsaki tare da cewa komai zai fito ta hannunka ko sanadinka bana son sa, ba kuma zan kalle shi ba. Ya zuba mini ido sosai cikin damuwa mai yawa. Cikin wani irin yanayi ya ce, Asiya Toro, alfarma ɗaya nake so ki mini, da kuwa ita kaɗai ce alfarmar da za ki yi mini. Ki taimake ni kada ki tsinka ni, ki yi mini wannan arzikin don Allah. Ban san ya aka yi ba jikina ya yi sanyi, musamman yadda na ga ya yi kalar tausayi tamkar ba Bulkacuwa ba. Na yi shiru amma fuskata a cukune sosai. Ya sake cewa, ki bani lambar wacce zai yi magana da ita Asiya. Sannan idan sun zo mini ranar ɗaurin aure kada ki wulaƙanta ni a gabansu. Na yadda bayan sun tafi ko menene ki yi min zan jure. Na sake galla masa harara tamkar idona za su faɗo ƙasa, tare da cewa ban iya yaudara ba, ba kuma zan fara a yanzu ba. Ai na sha jin kana faɗa abokan naka ba macen da zaka aure ta alhalin ka san ba ta son ka. Ba a yi macen da za ta ce baka yi mata ba, sannan ka ce sai ka aure ta. Duk wanda ya san ka ya san wannan alwashin naka. To me yasa yanzu ka yadda zaka aure ni alhalin ka san bana son ka, bana farin ciki da al'amarinka gaba ɗaya? Kuka ya ƙwace mini sosai. Murya babu amo ya ce, ƙaddara ta ce hakan Asiya. Ni kaina na kasa gane kaina. Wataƙila cika bakin da na yi ta yi ne ya sanya aka jarrabce ni da son auren wacce ta wace ni. Wataƙila Ubangiji ne zai mini wani alherin ta sanadinki, shi yasa ya jingina mini son ki mai yawa. Na sake jan tsaki na ce, ba wani alheri. Ba wani alheri, domin da zan ga sadda zai tunkare ka zan dakatar da shi. Ya girgiza kai ya kasa magana domin ransa ya ɓaci, idanuwansa har canja kala suka yi. Tsawon sakanni bai iya cewa uffam ba. Ni kuma sai fama nake da ƙuncin zuci. Sannan sai yanayinsa ya canja, na ji babu daɗi. Domin duk yadda na tsane shi sai na ji ya ɗan bani tausayi kaɗan. Muna haka baban Marina ya dawo, ya zo wucewa ta babban zaure ya hango mu a zauren Dada. Ina kallon yadda yake murmushi yana amsa gaisuwar Bulkacuwa da walwala. Ni kaina a wannan lokacin ya sace da fushin da yake yi mini, domin da murmushi a fuskarsa ya amsa barka da zuwan da na yi masa. Har yana faɗin sannunku ya bi. Kunya ta saka na yi nufin shige da wajen Dada. Sai cewa ya dawo ku ci gaba da tattaunawar ku. Allah ya yi muku albarka, Allah ya sa ku zamo abin alfahari. Allah ya shiga al'amarinku. A hankali Tijjani yake amsawa yayin da ni kuma ban amsa ba, ko da a zuci ne. Yana shigewa ya kalle ni a sanye ce, Asiya Toro, baban Marina bai ɗauki auren nan namu da wasa ba fa. Mu haɗa kanmu kada mu bashi kunya don Allah. Na ja tsaki tare da cewa ni malam na gaji, tafiya zan yi. A sanye ya miƙo mini wayarsa ya ce saka mini lambar. A tunzure na ce bani da ƙawa. Da sigar lallashi ya ce yanzu duk roƙon da na yi miki, farin cikin da baban Marina ya yi a dalilin ganin bai sa zuciyarki ta rusuna ba. Na murguɗa baki na ce to ai dai ka san bani da ƙawaye. Adda Nazira ce kuma ta yi aure. Sai kuwa Nasiba ita ma kuma ai aurenta za a yi ko? Ya girgiza kai ya ce haka ne. To ina wannan fara mai ɗan jikin nan da yanzu kuke dawowa daga boko tare. Sannan tare nake ganin ku a wajen koyon kwalliya. Na zuba masa harara na ce tsabar sawa mata ido har ka gane halittarta. Har abada ba za ka burge ni ba Tijjani, ba kuma zan baka lambar ba, domin dai da bakinka ka tabbatar mini nema cikin nema haramun ne. Bari na shaida maka tuni an kai kuɗin aurenta, don na san kana iya lallaɓawa wajenta. Ya yi sororo sai kuma ɓacin ran fuskarsa ya ragu. Ya ce ba na son lambar, na fasa, zan ba shi lambar ki sai ki faɗa masa ta yadda zai turo miki kuɗin ƙunshi da na kitso. Ya damu akan a sallame ki ke da ƙawayenki ne. Na yi shiru ban ce komai ba. A hankali ya ce ya yi miki hakan? Na sake yi masa banza. Ya sassauta ya ce please mana Asiya Toro. Na natsuka na ce gaskiyar magana baka yi mini adalci. Idan ina ƙaunar yadda kake gatsa sunana haɗe da na garina Allah ya tsine mini. Ya ɗan murmusa ya ce da sannu idan kin kwantar da hankalinki zan daina faɗa na samo miki sunaye masu daɗi da tsuma zuciya. Baƙin ciki ya sake turnuƙe ni. Na ce zuciyar waye ɗin za ta tsumu? Ya maƙe kafaɗa ya ce ta Asiya Toro. Na yi kwafa na ce ai na gane zuciyarka babu alheri ne, shi yasa kake ƙyashin ce mini Yabi. Daɗin abun ma dubunka suna faɗa mini cikin girma da arziki. Ya ce nan da lokaci kaɗan komai zai zama tarihi. Kin ga dai na neman arzikinki. Ban kuma mayar miki da martanin baƙaƙen maganganun da kika yi ta yaɓa mini ba. Ina son sake roƙonki dan idan abokina ya kira ki, ki taimake ni kada ki bayar da ni. Ban amsa ba ya sake cewa don Allah Asiya Toro. Cikin fushi na ce na ji. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.